Assalamu alaikum warahmatullah. Mabiya wannan channel mai albarka, wato Crypto Tech TV. A yau za mu kawo muku update a dangane da mainnet roadmap da kuma checklist. Insha Allah, kamar yadda muka muku bayani a baya, muka ce za mu kawo muku update na gaba a dangane da Pi insha Allah. To yau za mu kawo muku. Idan sabo ne kai, kar ka manta ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin update da zarar mun ɗora. Sannan a danna mana liking, wannan shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa muke ci gaba da kawo muku sabbin update a dangane da abubuwan da suka shafi cryptocurrency. Yanzu mu kai tsaye za mu tafi mu kawo muku bayani akan wannan abubuwa da muka yi magana a kai. To ka tabbata ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai da komai insha Allah. To da farko za mu danna mu yi bayani akan wannan checklist ɗin. Idan ya buɗe nan gun, maganar da ake "Mainnet transfer essential. Please follow this step to prepare for the transfer of your Pi mobile balance." To wannan ana yi mana ne bayani ko kuma in ce jawabi a kan shi wannan checklist ɗin, abubuwan da za ka yi kafin ka fara transfer ɗin, kafin mu je step, kafin ko mun ce kafin a je step ɗin da za ka fara transfer ɗin Pi ɗinka domin ka kai shi gurin da za ka je ka saida, ka yi uzuri da kuɗinka ko kuma ka yi wasu abubuwa dai da suka kamata. To da farko, abu na farko shine gashi nan number one, aka ce za ka yi downloading ɗin Pi browser app. To ita Pi browser app, gashi nan amfaninta: download the Pi browser app from the iOS app, Apple Store kenan, ko kuma Google Play Store inda muke downloading ɗinmu masu Android, ko kuma inda muke yin downloading ɗin application ɗinmu na Apple iPhone waya kenan. To there you can create a non-custodial Pi wallet. A nan ne za ka yi ita wannan amfanin ita wannan Pi browser ɗin. A nan ne za ka yi download, a nan ne za ka yi creating ɗin Pi wallet ɗinka wacce kai kake da damar ka mallake ta, ko kamfani ba su da damar su iya kula ma da ita wannan wallet ɗin su haram ko su ma wani abu da ita. Kai ne mamallakin wannan wallet ɗin saboda tana da wasu seed phrase, wasu lambobin ko in ce wada-wadai na sirri wanda kai kaɗai ka san su. Idan suka ɓata ko kamfani ba su da damar da su dama da shi sai dai ta wasu dabaru. To shine amfanin ita wannan custodial wallet ɗin da kuma amfanin Pi browser. Akwai kuma verify KYC. Shi ma wannan KYC ɗin a cikin ita wannan Pi browser ɗin ake. Don haka suka ce to abu na farko za ka yi downloading ɗin ita Pi browser. To ya za ka yi downloading ɗinta? Idan sai ka zo sai ka taɓa nan gun, gashi kamar haka. To sai ka taɓa kai sign into Pi browser. To ni abin da ya sa kuka ga sign in saboda na yi downloading ɗinta automatic. To kai za ka gani download Pi browser ko kuma dai abin da ya bambanta da wannan shine gashi nan. Wannan shine gashi nan bayani akan ita wannan Pi browser ɗin. Sai ka tsaya ka karanta abubuwan da suke buƙata. To abu na biyu kuma shine create a Pi wallet. Kun ganta nan, Pi wallet, gashi. Gashi nan ita ma na ɗan yi taƙaitaccen bayani a kanta. Yauwa, ita ma gashi nan sign into Pi browser. Idan ka yi sign into Pi browser ɗin nan ka shiga ciki, to a nan ne za ka yi creating ɗin ita ma wannan wallet ɗin ta biyu kenan. Shine gashi nan mun yi, ita ce custodial wallet ɗin da na yi magana, ita wannan wallet, Pi wallet ɗin. To sai abu na uku, decide how much Pi you want lock off. Sai bayani akan adadin Pi ɗin da za ka yi locking a cikin dashboard naka. To gashi nan suka ce kafin ka yi transfer ɗin shi wannan balance ɗin naka zuwa lokacin da aka yi launching zuwa kan blockchain na Pi Network. Sun ce you can voluntarily lock off a portion of your transferable to mine. Ana buƙatar ka ba da wata gudunmawa taka akan ka kulle wani adadi na shi Pi ɗin naka domin ya ƙara ma gudun tafiyar Pi Network a mining ɗin da kake yi. Saboda idan an yi wannan mining ɗin dole za su rage mai gudu. Amma idan kai wannan locking ɗin shine zai taimaka wajen ka ci gaba da mining, ka rinƙa samun Pi da yawa a rana yayin da kake yin mining Pi. To shine abin da suke magana. Idan kana so kai za ka zo ka taɓa wannan gun kibiya ɗin nan, za ka taɓa shi haka. Kun gani? Sai ka zo. At least kai ka san yanayin abun da za ka yi locking kamar yadda na faɗa a wancan. Bayan ka yi wannan, Ka sassaita. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa save ɗin nan. Save. Shi yanda ake yi, za ka ja haka ne ko ka ja haka ko waye. Shi ma haka wannan, ko ka ja haka ko ka ja. Kai ka san adadin abin da aka yi locking. To shine wannan abin da suke magana. Gani? To sai abu na huɗu, gashi nan submit your KYC application. Ga nan coming soon. Ana gab da a yi. Kun gani, gashi nan wannan magana suke, mun yi bayani dama akan menene shi KYC ɗin. To gashi wannan KYC ɗin. Go to mainnet blockchain kaza kaza kaza. To shine sai ka yi waiting result na shi KYC ɗin. To shine dai wannan za ka iya tsaya ka ɗan karanta abubuwan da suke bayani a kai. Saboda ba ma so mu ja bidiyon tayi tsayi ne. Shi ya sa muke ɗan tsagaita abubuwa. To sai abu na gaba kuma za mu koma cikin nan gun roadmap nasu, gashi. Za mu danna kamar haka. To kai ma wayarka sai ka danna. Gashi nan maganar da suke, below is the new draft of the roadmap chapter of our white paper. To ita white paper ita take ƙunshe da dukkan wasu abubuwa, al'amura wanda project ya ƙunsa, abin da zai yi da abin da ya yi jiya da abin da zai yi gobe. To shine abin da ake yi a road ake sawa a cikin ita white paper. Za ta faɗa ma komai, ta ƙunshi roadmap da komai da komai da duk wasu abubuwa dai, ita white paper ta ƙunshi wannan abubuwan. Idan kuka tsaya za ku ɗan karanta abubuwan da ita ake magana a nan gun. Gashi nan. Kun ga gashi nan roadmap, Pi Network is unique in our technology kaza kaza kaza. Kun gani? Wannan shine ɗan takaitaccen there are three main phase to our development. Akwai beta, akwai testnet and mainnet. Kun ga wannan shi already an yi shi, testnet an yi shi, abin da ya rage kawai mainnet. To gashi nan kamar yadda suke magana. Gashi. In December 2018 we publish launch our kaza kaza kaza. Za ka tsaya ka karanta kamar yadda suke magana a kai. Saboda ba ma so bidiyon ne tayi tsayi, ba za mu tsaya mu ɓata lokaci ba a ce komai sai mun karanta kamar yadda muka faɗa. Amma in ka ba hankali za ka fahimci me ake nufi. Gashi nan in December 2018 in the Friday aka yi launching ɗin app ɗin, aka yi beta ɗinsa. To wannan shine. Komai in ka bi daki daki za ka fahimta. Sai testnet gashi nan 14 March 2020 suka yi. Kun gani? To haka abubuwan ka tsaya ka karanta komai dalla dalla za ka fahimci komai in sha Allahu Rabbi. To kuma sai wani albishir na gaba da zan kawo, Information Tracker, wanda mun santa ita ce kusan za mu ce number one coin source information, wato coin market cap. A yanzu haka coin market cap ta yi abun nan, ta yi listing ɗin Pi Network aka, amma is not fully launching ko kuma in ce listing akan ita wannan coin market cap kenan. To yanzu za mu ɗan shiga mu gani shi wannan abubuwan da suka gabata. Kamar yadda kuke gani nan gun shi ta ce coin market cap. In kai searching coin market cap, kai searching ɗin Pi zai ka nuno ma wannan. To ba wannan ba ne. Wannan is ba asalin wanda muke mining ba ne. Inda za ka je ka gano asalin namu wanda muke mining shine za ku ga logo ɗin ma ba iri ɗaya ba ne. Za ka zo ka taɓa gun nan da aka yi search ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. A idan ya buɗe sai ka zo nan gun, sai ka sa Pi, sai ka sa net. Kun gani? In kuka janyo ƙasa haka, sorry, abun ya ɗan yi. Kun gani nan babu shi a nan. To abin da za ka yi bayan ka yi searching ɗin ka yi searching, sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta crypto asset kamar haka gashi. Kun gan shi? Za ka duba ƙasa, kun gani Pi Network, kun gan shi? Sai ka taɓa shi. Kun gani? To wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kun gani? Gashi nan suna bayani, this project is future as an on track listing. For more detail or listing tier press YY listing review criteria YY. To wannan shine Pi Network da muke yi. Kun ga nan ma sai as the world become increasingly digital, cryptocurrency Is a next natural step in the evaluation of money. Pi, the first digital currency for everyday people. Kun gani? To za ka ba hankali ka karanta dukkan wasu abubuwa da suka shafi wannan Pi ɗin, insha Allahu. A ba ma so bidiyon ne ta kasance ta yi tsayi sosai. To insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku dukkan wasu abubuwa wanda suke masu amfani, masu mahimmanci a cikin wannan channel ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawa da kuke bamu na danna mana liking da kuma comment da kuke ajiye mana. Muna matuƙar godiya da irin wannan abubuwa insha Allahu. Kar a manta danna mana subscription idan kai sabo ne, a danna mana alamar ƙararrawa, sannan a danna mana like.